Assalamu alaikum mutanen Najeriya da kewaye gaba ɗaya. Ni ne Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka fi sani da ƙanin Hajiya Hauwa Sudan. Mun tafi mun dawo, mun kawo muku tsaraba iri daban-daban. Kafin mu ce muku komai dai, ba tare da ɓata lokaci ba, kun san abubuwan da muke saidawa, muke ƙayatarwa mutane saboda mu gamsar da mutane. Ni ne Dr. Muhammad Sudan wanda muka dawo, muna nan a titin Zoo Road, opposite da asibitin yoyon fitsari da aka kaddamar yanzu yake aiki a nan jihar Kano. Mun kawo muku kaya iri daban-daban. Da farko mun kawo muku kayan irin su show glass, su gononi na zamani, su modifier, su container na zamani, su turaren wuta iri daban-daban. Kamar wanda ake cewa su gab-gab, su hawi, su sandal, su turarukan wuta 24 hours wanda zaka fesa, wanda duk inda ka kyafta sai an ji ka, an san ka zo wajen. Akwai wani turare na musamman ne da insha Allahu rabbi kika shafa ko ka shafa, kana doso wajen za a tabbatar eh ka zo wajen. Bayan tafiyanka da minti 30 ko awa 1, insha Allahu rabbi, in dai har ka sa wannan turaren, ka zo ka sayi turaren nan a wajen mu, kafin ka bar wajen ma sai an ji kamshin wannan turaren. In ka tafi nan da minti 30 zuwa awa 1 sai an ji wannan kamshin. Da izinin Allah, in kuka garyo shagon Hajiya Hauwa Sudan mai da tsohuwa yarinya da kaninta Dr. Muhammad Sudan, mun kawo muku kaya iri daban-daban na zamani na decoration. Wa'ansu abubuwan ba za su iya faɗuwa ba inda har kuna bibiyan wannan tashan Auratayya TV. Insha Allah rabbi za ku dinga samun nishaɗi da fataukarwa iri daban-daban. Da farko muna da hawi, muna da gab-gab, muna da sandal, muna da halud, muna da janal banan, muna da humra ta musamman wanda in kika shafa iya karkato hankalin mai gida ya ji a duniya ba zai iya rabuwa da ke ba a kowane lokaci. Saboda kasancewa ta farko, ina muku gargaɗi ku shigo shagon Hajiya Hauwa Sudan mai da tsohuwar yarinya da kaninta Dr. Muhammad Sudan, wanda za ku samu tsaraba iri daban-daban. Da farko kafin na fara nasiha akan mata da maza, ku karkato hankalinku wannan gidan TV, Auratayya TV, za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban. Da farko dai zan iya ce muku gobe salamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Da farko ina muku fatan alheri, ni ne Dr. Muhammad Sudan, likitan mata da maza gaba ɗaya. Da farko mun kawo muku kayan mata iri na gamsar da iyali wanda za ki ji daɗi da mai gidanki, wanda Hajiya Hauwa Sudan ta taka ƙasa-ƙasa iri daban-daban ta kawo muku irin wannan tallafin saboda a zauna lafiya da mai gida. Da farko mata na gida wanda suke da zamantakewan aure na jin daɗi na rayuwa. Da farko ina muku barka da sauraron mu. Da farko in kina so ki kama mijinki ki mallake shi ba boka ba malam, insha Allahu rabbi, in dai har kina amfani da turarukan namu na wuta na zamani da muka kawo muku, wanda zai samu zaman lafiya da mai gida, wanda ba zai dinga zuwa waje iya kalle-kallen mata a waje ba in ba matansa ba. Ke ya kamata ki kamo mijinki ki dinga yau da kullun, yau da kullun ya fi ƙarfin wasa, saboda mu maza na san halayyar mu. Saboda kasancewa ta farko wani iya da taurin kai, wani ba shi da taurin kai. Duk taurin kan namiji in kina yau da kullun, yau kina da kullun kina sa shi a hanya, insha Allah rabbi zai daina duk wani abubuwan. Wata rana zaki ga sai labari, ke da kanki zaki mallaki mijinki. Abin da yake kawo wannan matsalolin auren ba tare da komai ba, rashin kulawa. Menene rashin kulawa? A kowane lokaci mata, bari na dawo kan shine mace zaki ga bata damu da mijinta ba. Namiji iya so ya ji daɗi a tattare da shi, ki dinga faranta masa rai. Wata da lokacin namiji ya zo gare ta, a wannan lokacin ita ba ta yin sa, ko ta nuna ma ba za ta bashi ba, game da me ba za ki bashi ba. To duk irin wannan matsalolin ba komai ba ne, cuta ne a tattare da ita. Menene cuta? Tana da ciwon sanyi da rashin, kin ga san ciwon sanyi iyaka matsalolin aure wanda mace ma za ka ga bata da sha'awan wani namiji ko kaɗan, mijinta ma bata sha'awansa ko kaɗan, sai ya zo yi da ƙarfi kullum ana samun matsala ko iska ko a ce wani abu da sauransu. Wani iya lallaɓa ya haƙuri, wani kuma in bata bashi sai kiga iya neman mata a waje, ita kuma tana wannan baƙin cikin. Me yake kawo wannan matsalan? To wannan matsalan rashin kula da kanta ne.
Amma da a ce tana kula da kanta, tana bibiyan neman magunguna wanda za ta gamsu, ta dinga biya mijinta buƙata a duk lokacin da zaran ya zo ya nema, ba wai he ya zo ya nema ma, ke karan kanki in kina so nagarta da samun jin daɗi a tattare da shi, ke ya kamata ma ki kawo kanki. Amma wata mace wallahi in ba kai ka kawo kanka ba, ba lalle ta kawo kanta ba. Saboda wannan matsalolin iya kawo matsala, sai dai ki ga namiji iya fita iya neman mata a waje da sauransu da wani abubuwa. To wallahi duk laifin mata ne. Saboda mace, dan Allah dan Annabi ku dinga ba mazajen ku kulawa na musamman a kowane lokaci, sai ki ga aure ya ɗaure. Wani namiji in ba ko ki binne shi ko ya binne ki, ba a fatan aure ya mutu. In kina abubuwa da wata magunguna, kayan matan mu nan na zamani wanda muka kawo a shagon Hajiya Hauwa Sudan, in dai da izinin Allah kika je kika amfani, sai kin samu waraka. Ba tare da komai ba, ko wata ƙawa ta zo ta zuga ki, ta zo ta hure miki kunne, ƙarya da gaskiya, ita tana samun kuɗi a waje. Baki san ya take ba, baki san ya ake ba rayuwa. Nan akwai wani, na rantse da girman Allah, abun he da ya ban takaici. Na je wani gari da na kalli abin da wani namiji ya ma wata. Gaskiyar lamari ni na ji takaicin kaina a rayuwa ta duniya. Ba wai takaicin shi ba, takaicin macen da take gani. Saboda ta zubar da mutuncinta, ta zubar da kimanta da darajar da Allah ya mata. Tana cewa abin da ya mata, Allah sa shi ma a ma uwarsa. Me ya kai ki? Me ya kai dalilin wannan abu? Me ya kai ki? Me ya kai dalilin wannan abu? Na ce me ya dalilin wannan abun ma har kuka faɗa akan layi, yake ta dukan ki, yake ta shushshur da ke, yake ta mammarin ki? Buɗan bakin ta take ce min wai ai yaudaran ta yayi, ya mata ƙarya da gaskiya akan zai aure ta. Sai ƙawarta suke soyayya da ƙawarta, ta yaudare shi zai je aure ƙawarta nata. Na ce game da me? Kin san namiji fa, ni ma namiji ne, ina kishin kaina, amma ba wai gaba ɗaya aka taru aka zama ɗaya ba. Saboda me? In kin kai fa namiji fa, ba wai ki ga ko kyanki ko nagartanki ko menene ba, ki dinga gaya ƙawarki wai a ke kin samu saurayi mai mutunci, mai daraja, iya da kuɗi, kaza kaza, zo mu je ki raka. In kika kuskura kika raka ta, wallahi ta miki sinaci. Ba dan Allah zai kai ta ba, Allah Allah ba take ki nuna mata inda yake, ta je ta ƙwace miki saurayi. To ba wannan ba ma, ina muku gargaɗi dan Allah dan Annabi mata dukanmu, da wanda zai ji da wanda yake saurara. Wani in ya saurara gidan wannan gidan TV mai albarka, Auratayya TV, zai dinga ganin program ɗina. Ni Dr. Muhammad Sudan zan dinga faɗakar muku, ba zan fasa ba. Gidan TV na ne wannan na kaina wanda na buɗe, ya cancanta na buɗe, ina faɗakar wa mutane ni ma saboda irin ɗaukakan da Allah ya mun. Da farko dai bari mu zo ɓangaren mata aure. Abin da ya sa auratayya yake yawan mutuwa, daman can na taɓa gaya muku ba tare da komai ba, yawan bani bani shi yake kawo matsalolin aure, aure yake yawan mutuwa. Amma in kika dogara da kanki, sana'a ko ƙarama ce, in dai kika dogara da kanki, ba baƙin ciki, ba hassada, ba yawan wannan ta zo ta ce wai ke ƙawarki ce, bari ki bata, ta ki ɗauka ki bata. A zaran da kin ɗauki wannan abin kika bata, to gaba ya shigo fa. Kuɗinka mutuncinka. In kina so mutunci, kasuwanci daban, mutunci daban. In na ga dama ni zan iya ɗauka na baki kyauta bisa karamcin da zamantakewan da muke da ke. Amma magana wai na ɗauka na baki mu zo muna gaba da shi, ba zai yi ba. Karan kanki in kina wannan sana'a, kina wannan sana'a yau da kullum, yau da kullum, sai ki ga kin mallaki abin da kika mallaka a tattare da ki. Sai dai ki taimaka mai gidanki, kuma ki taimaka yaranki da wanda kuke tarayya da shi da ƴan uwanki da wa'ansu abokan arziki da kuke tare da shi. Mai gidanki ma in kina masa zai dinga jin daɗi a tattare da shi. Amma fa wani namiji, maganan gaskiyar lamari, a zaran ya san kina da shi sai ya kashe jikinsa. Nakin da kike da shi ba sai ya janye fa ya cinye miki shi. Bari na baku wani labarin da ba ku sani ba. Wata ce ta zo ta same ni take ce min ai Ta zo sayi kayan show glass irin wannan abubuwan. Ta ce na mata rage, ni ta ƙure ni sosai, na ji tausayinta sosai, na mata rage sosai, ta kai ni bango. Sai nake ce mata, ke ina mai gidanki yake? Buɗan bakinta sai take cewa ai mai gidanta ya nakasta ta saboda filayenta da kwanganta da komai ta saida. Yaran su wajen 17 mace. Na ce me yasa ba zai mata ba? Ya ce wallahi ba zai mata ba, sai dai ta mutu. Ya ce wa iyaz billah, ai maza azzalimai ne, macuci. Na ce kirki faɗa haka, tun da farko ke kika nuna masa, da a ce baki nuna masa ba, ko kina da shi kirki yayi, zaman ki yake, zaman ki yake. In ba zai ba dole a zage shi, duniya za ta zage shi, ƴaƴansa ne. In ba mu mata ba wa za mu ba? Kana so halan a koro mana ƴa. Da zarar namiji yanzu su ma an dai baki kai su da wani abubuwa da mutunci, ki kai yarki da mutunci da kima da daraja, ki kai mata kayan shugular da komai na rayuwar duniya. In kika mata, in dai har kika mata, sai ki ga namiji ma iya jin daɗi da nishuwa, ba zai so ma wani muskila ma ya dan faru ba da sauransu. Maza ma bari na har gargado kanku. Maganan gaskiyar lamari, dole sai ka taimaka iyalanka, sai kaga ana samun nutsuwa da jin daɗi. Da duk wani abin da kace, in ka ce kur ayi wannan abin, wallahi ba za a yi shi ba, ba a isa a yi shi ba. Amma ba ka taimaka matanka da iyalanka da yaranka, sai dai ka je ka taimaka wa wasu a waje a banza da yi a banza, sai ka tafi ba ana zagin ka matsiyaci ɗan iska. Ga iyalanka da matanka da komai, ba za ka tallafa musu ba. In ba ka tallafa musu ba, wa za ka tallafa wa? Wa za ka tallafa wa? A duk lokacin da ka tallafa matanka da yaranka, sai ka ga Allah iya buɗe ma a kowane lokaci, ko ta wanne hanya in ka fita ne kasuwa neman da abin da zaka ci ka rufa kanka asiri, wallahi Allah ba zai barka haka ba. Da irin wannan taimakon da kake yi, sai ka ga Allah iya dafa ma a kowane lokaci, kana ganin falala tana buɗuwa. Amma an ka riƙe gam kana cewa babu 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 nan ba za ta zo ta same ka gam, ka rasa ma ya za ka yi, ba wanda zai taimaka ma. Amma baka taimaka mata ba, wa zai taimaka mata? Eh, waye zai taimaka mata? Ka fita kasuwa ka samo ka ga wani abu abin sha'awa, ka kawo matanka, turaren wuta ne, ka bari na je na ma matana shopping dan mu dinga samun kwanciyar hankali a kowane lokaci. Ina jin daɗi ina kallon ta, da na je na ma wata gwanda na ma matana na kullum a cikin albarka, suna samun albarka. Akwai abin da ya fi wannan abu? Kai ma karan kanka za ka dinga samun wadata da falala a kowane lokaci. Saboda me? Ni a karan kaina gane nan, ni Muhammad karan kaina a matsayina na Muhammad, bari na ba ku tarihi na. Tarihi na tun lokacin da na taso, ban damu da abun duniya ba wai dan a bani, ban damu ba. Tun ina lokacin tare da ƙarƙashin yayata, ina tare da ita har na zo na mallaki abin kaina, ban damu da abin duniya ba. Ni ba na so ta bani ko sisi ba. Na koyi wannan business ɗin, na koye shi, wani lokaci ni ma zan ci moriyan wannan abin, zan ci moriyan wannan abin. Mecece moriya? Yau ba shi ina cin moriyan ta ba a matsayina yau mata na uku, yara na huɗu a duniya. Yaran da suke ƙarƙashina ma ina ɗaukan yara wanda suke ƙarƙashina wajen mutum huɗu, muna tarayyar suna ci a ƙarƙashina, ga mata ga yara, kuma ban fasa abin da nake ma hidima a gidana ba. Wani a matsayina yanzu in ya kalle ni ba zai taɓa cewa ina da kuɗi ba, saboda yadda da kama kai da nagarta da taimako, da taimakon Allah ya ƙara arka bani. Saboda kasancewa ina ta farko, duk inda ka riƙe gaskiya da nasara, za ka dinga samun falala a tattare da kai. Kuma in kana taimakawa iyalanka da yaranka, sai ka ga Allah iya buɗa ma a kowane lokaci. Ai ba wanda ya kai mace taka ta suna daraja ka dinga kyautata mata a kowane lokaci. Ta ma tana jin daɗi da nishaɗi, kana kwanta mata da hankali. Wani namiji ba zai kwantar wa matansa hankali ba. In ya zo da daddare ya yi bacci, ba wanka ba jiki, ya dawo daga kasuwa ya yi wanka ya Dafa abu, su zauna da matarsa su ci abinci, ya mata firan mai daɗi, kalamai masu ƙayatarwa, wanda a kowane lokaci in tana jin wannan kalaman nasa hankalinta iya kwanciya. Ko in tana da hypertension, wannan kalaman da kake gaya mata sai ga tana samun jin daɗi a kowane lokaci. Mace 'yan ririta ne, dole sai an ririta mata. Duk girman ka, duk sarautar ka, duk kuɗin ka, sai ka ririta su. Wani kaza, me yasa nake na garan ki a bace yake? Wallahi tallahi ai ba zan so rabuwa da ke ba a duk duniya. In na kalli annuran fuskar nan ina jin daɗi a kowane lokaci. Kai baki san wani abu ba, cikin dare da na kalli fuskar nan ba abin da ya kwantar min da hankali kamar da na kalli fuskar da na dinga jin daɗi a tattare da nake cewa Allah na gode ma da na samu wannan baiwar Allah. Ka kin yi kyau, dressing naki ya yi kyau, kwalliyanki ta yi kyau, ka tana burge ni wallahi tallahi. Ina zan iya rabuwa da ki? Ita ma za ta dinga home tana jin daɗi, tana ma wani dressing, tana ma wani kwalliya. Kai mai gidana, ka wallahi ne ba zan iya rabuwa da kai ba, zan iya rabuwa da kai saboda kasance kana kwantar min da hankali. Wallahi ko baka da ko sisi zan iya zama da kai saboda irin kalamanka da tarayya na da kake. Ni kuɗi baya damuna a tattare da ni. Inganci da martaba da darajar da kake nuna min da yara na da iyalanka, shi sa nake jin daɗin ka. Ba zan iya rabuwa da kai ba, wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Saboda me? Ita ma za ta dinga jin daɗi. Kuma mata, bari na gaya muku, na kawo kanku gare ku. Kasancewa ta farko, in kuna daɗaɗa ma mai gidanku rai, iya jin daɗi, iya samun nagarta da annashuwa, sai ya dinga farin ciki da jin daɗi a tattare su. Kin iya kwanciya, sai kin zama fa karuwa da gaske a gidan mai gidanki, za ki samu nagarta da jin daɗi da walwala a kowane lokaci. Yau kin tsuke, kin sa masa wani rigar bacci mai kyau gaske, kin tsuke, kin sa masa ga wata jigida a cikin shi, ga wani kwalliyar da kika yi na musamman, na musamman ne fa nashi ba, na musamman ne nasa, wanda ba zai dinga kallon wata ya mace ba. Iya ce in ya zo gida ma hankali sa kwance, me zai yi fita ga matarsa iya kallon ta, iya jin daɗi, iya nishaɗi. Kin iya kwanciya, kin iya style. Wata mace kwata-kwata ma bata iya kwanciya ba, bata iya style ba, bata iya bacci ba. Bacci da style, style iya kawo martaban mace wanda namiji ba zai dinga har release ba, iya dinga sha'awar da in yayi ɗaya ba. Wai yawan saduwa da jima'i da matanka ba shi yake kawo wannan ƙarfin. Ka gamsar da ita, ka mata wasa, ka mata wasa, ka mata shopping, ka tsotse ta, ka mata wasu abubuwa. Ba dai ba za ba zan faɗa ba ku ce wai ko ina da batsan magana. Ba batsa ba ce, magana ce wacce a duniya tana so ka faranta mata rai, ka tsotse ta, ka sha ta, ka sha bakin ta, ka sha nononta, ka mata komai na wasa. Kai awa ɗaya a kana mata wasa tana jin daɗi kafin ka shige ta, sai ka ga ka gamsar da ita. Sai ka yi sati ko sati ma kai abin da ka mata nan, ba lalle sai ka goyoye ta ba. Ita ma akwai lokacin da in ka zo na musamman sai ka ga sha'awar mata ƙara, tana jin daɗi, ba za ta so rabuwa da kai ba. Amma wani bai iya wasa ba, bai iya soyayya ba, bai iya kalamai ba, bai iya komai ba, sai ɓacin rai kullum. Ka dawo daga kasuwa, matanka ta kama abinci ta aje ma, ka shiga bayan gida ka yi wanka, ka sa fesa turare, ka sa gajeren wando, ka zauna kana bata a baki, tana baka a baki, ana samun nutsuwa da jin daɗi kowane lokaci. Amma insha Allah rabbi wasu abubuwan da ba za su iya faɗa ba, a dunkule na muku wannan kalilan ne daga masoyinku Dr. Muhammad Sudan. Insha Allah rabbi in dai kuna bibiyan wannan gidan radiyon, gidan TV Auratayya TV, za ku dinga samun nishaɗi na zamantakewar rayuwar aure da nake faɗakarwa. Mata ku dinga sa kunnuwanku, insha Allah rabbi kuna biye biye biye. Wanda yake ji wani zai dinga ji shi ma a rayuwarsa, za ka ga rayuwarsa ta canza, ta kulle, an zauna zaman lafiya na zamantakewar rayuwar aure wanda nake gabatarwa ni Dr. Muhammad Sudan, wanda yake sai da turaruka na kayan ƙamshi ƙamshi a nan jihar Kano a shagon Hajiya Hauwa Sudan mai da tsohuwa yarinya. Mata, kur a barku a baya. Duk mutumin da baya sauraron gidan tashan gidan TV nan Auratayya TV ya rako mata daga masoyinku 'yan Sudan. Haza wasalam, ina muku fatan alheri daga Muhammad Sudan naku. Haza wasalam.